Sauran mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update domin samun ƙwarin gwiwar labaranmu idan mun ɗora. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin muna ɗora bidiyon mu ka same shi. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama wani matashi, Khalil Bashir Lawal, da ake zargi da katin cire kuɗi a ATM guda 576 a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke Kano. Masu sauraro, me ra'ayinku akan wannan al'amari? Wannan al'amari dai yana ci gaba da kawo tarnaƙi a harkar banki da kuma sauran al'amura na kuɗaɗe a Najeriya. Mutane sun dage sai sun samu kuɗi ta kowace hanya. EFCC kuma ƙarƙashin Bawa ta ce ba zai yiwu ba. To kar ku manta dai, a ƙarshe ku danna mana subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora bidiyon mu ku same shi. Mun gode.